Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin nabina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa yan uwa masu girma, mun sake dawowa a wannan gaba da muke bayani akan alwala wal bara, wadda a yau muna bayani ne akan so al-mahabba. Kuma can baya a darasinmu da ya wuce mun yi bayani akan so na ɗabi'a, mahabba tabi'iyya. A wannan karo, musamman a wancan shashi na farko kafin mu je hutun rabin lokaci, mun ɗauko so na ahli tauhid wa bugudu ahli shirk, san masu tauhidi da kuma ƙi da ƙyaman masu shirka. To mun yi bayani akan son masu tauhidi, za mu ɗauko ɓangare na biyu, shine ƙin masu shirka. Masu shirkan nan fa ba fa sai wanda yake bauta wa gunki kaɗai ba, mu sani da kyau, domin da zaran an ce shirka sai a so mu tunanin mutanen Makka waɗanda suka tara gumaka a cikin Ka'aba. To ba su kaɗai ba ne mushrikai. Mushrikai suna nan a wannan lokacin, mushrikai suna nan a bayan wannan lokacin, mushrikai suna nan a yau. Wani shirkan ba na gunki ne ba. Saboda haka duk mai shirka, mai haɗa Allah Tabaraka wa ta'ala da wani, to wannan dole a ƙi shi, a ƙyamaci aƙidarsa, a kuma yi ƙoƙari a ilmantar da shi ta hanya mafi dacewa da irin yanayin da ake ciki. Me yasa aka ce shirk, ƙin masu shirka? Saboda Allah ta'ala baya son shirka. Allah ya sanya shirka ya kasance mafi girman zunubi. Ka haɗa Allah da wani bayan shi ya halicce ka, shi yake rayar da kai, shi ke ciyar da kai, shi ke shayar da kai, shi ke tufatar da kai, shi ke baka lafiya, shi ke maka komai. Baka da kowa, baka da komai in ba Allah ba. Ɗan adam abin tausayi ne. Ai ya ishi mutum ya gane cewa Allah ke komai, domin idan ya ƙaddari mutuwanka a yanzun nan zaka mutu, a yanzun nan. Duk ɗan adam baya son mutuwa. Ashe kai ba kowa bane. Saka shi Allah baya son shirka, ba zai gafarta wa mai shirka ba matuƙar ya mutu yana shirka. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Duk abin da kai ba shirka ban Allah ga dama sai ya yafe maka, banda shirka in ka mutu kana yi. To shi yasa kai mai tauhidi, mai son masu tauhidi, dole ka ƙi abin da Allah ya ƙi. Ka ji sirrin. In kana son Allah, to abin da Allah ya ƙi dole ka ƙi shi. Abin da Allah ta'ala ce kada a yi dole kada ka yi, kuma ka ƙi son masu yi, sai ka samu lada. Shi sa malamai suka ce son masu tauhidi, ƙin masu shirka, domin ita tauhidi, shi tauhidi kishiyar shirka. Kar ka yi shirka. Kuma bari ka sani, dan kana sallah, kana azumi, kana zakka, kana cewa kai ahlus sunna ne ko kana kaza, domin yanzu sunayen gasu nan da yawa, matuƙar kai shirka Allah zai rusa ayyukanka. Annabi Muhammad sallallahu ba a taɓa yin kamar sa ba, ba za a maimaita ba wajen ɗaukaka da Allah ta'ala ya bashi. Allah tabaraka wa ta'ala saboda son shi da ƙaunansa baya mai magana gaba da gaba, sai ce afallahu anka lima azinta lahum. Sanda ya ce mun yafe maka, me yasa kai masa izini lokacin Tabuka? Maimakon ya ce da shi me yasa kai masa izini mun yafe maka, a'a mun yafe maka tun ma mu gaya maka ba, mun yafe maka.
Amma dai gashi dan mu na baya ku ɗauki darasi, ai bincike kafin a ba da izini in ta kama. Allah ta'ala yana girmama manzon Allah sallallahu, amma da aka zo kan shirka ya ce la in asharakta, gaba da gaba, la yahbatanna amaluka, in kai shirka za mu rusa ayyukanka. Saboda shi annabi ba zai taɓa yin shirka ba. Amma kai da ni mu sani, liman ka sani, shehi ka sani, Ustaz ka sani, ladan ka sani, gwamna ka sani, shugaban ƙasa ka sani, kai ke ma ki sani, kowa ma ya sani, duk wanda ya shirka Allah zai rusa ayyukansa, kuma zai kasance cikin masu hasara. Saboda haka kai kada ka so masu shirka, kada ka so masu shirka, ka kira su ya zuwa tauhidi. Ko sun amsa ko ba su amsa ba, ka samu lada. Kuma kai masu da hikimar da ta dace da irin yanayinsu. Da yawa ana samun kuskure na mutum, wani lokaci ma musulmi ne, amma sai ya fada cikin shirka dumu-dumu saboda jahilci galibi. To kai da kake so ka gyara shi, kai mai gyara, dole ka ɗauki matakai na hikima, saboda shirkan ma bai san yayi ta ba. Amma wasu sai ka samu idan bashi zai karɓa, ya san yadda zai yi bayani a bashi bashi. Ce a'a, matarsa tana da ciki, an ɗauke ta tana lebo, tana nan bata haihu ba, an ce a kawo kaza, a kawo kaza. Duk mai tausayi zai bashi bashi, ya gyara murya, ya kwantar da murya. Amma idan ya zo yana so ya ganar da wani, ya dinga hayaniya wani lokaci. Na'am, hayaniya, saboda bai bi matakai ba, kamar ma son yake kore shi. To wannan ba daidai ba ne. Duk wanda ga yana shirka yana musulmi kuma, to akwai jahilci a tare da shi, akwai buƙatan a hikima, akwai buƙatan a ziyarce shi, akwai buƙatan a so shi, a nuna mashi shi fa ba shi ake ƙi ba, wannan abin da ya rungumo fa shi ake ƙi. Idan ya batta yanzu nan kuwa an gama. Wannan ina jan hankalin matasa, musamman masu yin wa'azi, da aka ce a ƙi masu shirka, shikenan sai ka zo ka yi ta kafurta shi, ka yi ta bakan magana, ka yi ta abubuwan da bai dace ba. A'a, Fir'auna ya yi shirka, babban kafiri ne, amma aka ce wa Musa ya gaya mashi zance mai daɗi. Izhab ila fir'auna innahu daga wa qula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkara aw yakhsha. Bayan ya ce ana rabbukumul a'la, shi fir'auna kai hattara wajen da'awarka. Duk wanda ka kira ko ya yadda ko bai yadda ba, an baka ladan ka, to me na musiba? Sadaka shirka ko musulmi ne ya yi ta, ko kafiri ne ya yi ta, ko Ahlul kitabi ne ya yi ta, to dole a kyamaci shirka. Shi yasa a babin wala wal bara, adamul mawalatul munafiqin, ba za ka jibanci munafiki ba. In ka gane munafiki ne na aƙida, ba jibanta, ba so, ƙiyayya ne. Munafiki babu. Su ne waɗanda suke nuna musulunci a fili, suke ɓoye kafirci. A zamanin manzo Allah sallallahu an same su a Madina. Ayoyi da dama sun bayani a kansu. Cikin Tauba za ka samu, cikin Ali Imran, cikin Bakara an kawo su. Duk yawanci sura madaniya masu tsawo za ka samu akwai bayanan munafikai. So azaban su ma gobe kiyama ya fi na kafirai. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Saboda haka babu so. Biyu, adam muwalatu ahlul kitab. Ahlul kitab ba wani so, suna cikin mushrikai su ma. Ahlul kitabi ne ko mushrikai ne? Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalith thalatha. Tun a zamanin manzo Allah sallallahu suke da wannan aqidan. Saboda haka su ma mushrikai ne, su ma kafirai ne, su ma kuma aqidar su a kuma yaƙe ta, a yi masu wa'azi gwargwadon abin da za su gane. Sa'annan cikin wa'ida za a ƙi, banda Ahlul kitabi, banda mushrikai, akwai kafirai tangararan.
Su kafirai ne, ba su yadda ma da Allah ba. Innal ladhina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawa wa lahum azabun azim. Su wa'annan su ma ka kyamace su, suna ciki. Akwai al-khawarij, wadda in kun tuna can baya mun yi darasi a kansu da bayanan irin aƙidunsu, su ma ka guje su, ba ruwanka da su, ka ƙi su. Su ne masu kafirta mutane akan sun yi ɗan ƙanƙanin saɓo. Da ka yi saɓo kaɗan, su ma suna cewa su musulmai ne su khawarij. Hasali suna da alama ta san addini. To su ma ba ka ba su, ka kyamace su, ka kyamace aƙidansu. Akwai arrafida, arrawafid, ba ka ba su, domin ko mahalicci Allah Tabaraka wa ta'ala da ya halicce su ba su daraja shi ba. Manzo Allah sassan sun tuhume shi, matarsa Aisha radiyallahu anha, Allah ya ƙara mata yadda, Siddiqa yar Siddiq, sun tuhume ta, sun mata ƙazafi. Dole ka ƙi su. Wasu dole a fito ƙarara a yi bayanin su, saboda sun fito ƙarara sun taka ƙa'idodi na shari'a musulunci. Wa'annan duk suna cikin wa'anda aƙida, domin yanzu muna magana ne akan aƙidar ta gurɓata, dole sai an nema mata wato ainihin wannan abin da ake so daga zuci, ƙi. Duk wani wanda ya ce la ilaha illallah, gwargwadon abin da ya kauce ma la ilaha illallah, to kai ma ka kauce mashi, ka kauce mashi. Wannan shine gaskiyan abin da ya shafi bughdu ahli shirk. Duk itikadin mutum wanda ya saba ma itikadin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to ya zama dole ka ƙi shi. Su kuma daman masu wayannan aƙidun da munafukan da abin nan da rawafid da khawarij, dukansu ba abin da suka ɗaukan ma kansu illa su wuce iyaka sai shishigi. To shi sa dole ne mu yi hattara. Bayan mun ƙi su, mu ƙi ɗabi'unsu wadda ta saba ma ɗabi'unmu. Wannan gaba ne mai muhimmanci ƙwarai, musamman ga matasa, musamman ga 'yan boko masu turanci da Faransanci. Idan aka ce ƙi, sai ka ji to shikenan, amma yadda suke shan ruwa haka ke shan ruwa, yadda suke cin abinci haka ke cin abinci, yadda suke gashin su, su yi aski rabi da rabi kamar shedan, yadda suke kona gashin su, ya ke musulma ke ma ki kona naki, yadda suke ɗauko ɗakin gashin jaki su makalawa nasu, haka ke ma ki makalawa naki. To baki kyamace su ba, su kuma sun kyamace ka. Musamman Yahudu da Nasara. Allah ta'ala ce walan tarda ankal yahudu wan nasara hatta tattabi'a millatahum. Ba za su ma so ka ba, ba za su yi shiganka ba, duk kyawunsa ba za su yi ba. Kai ne wawa. Idan yau aka ce wani mawaƙi mashirirranci ya aske gafansa gefe ɗaya bar gefe ɗaya, kai sai ka soma. Ya saka wando tsagegge, an tsatsaga shi ya matsu, kai ma ka je ka nemo wando ka tsatsaga kaman ka taɓu. Shi ba zai ɗauko rawani ya ba. Kai jallabiyan da kake saka ma ta alaman kai musulmi ne ba zai saka ba. Bare ya ɗauko alkyabba irin na liman ya saka, ba zai saka ba. Kai kuma wawa, in ya tsaga wandonsa ka tsaga naka. In ya yi sunna a wandonsa ya ɗaga sama ka ɗaga, in ya ja nasa ƙasa ka ja naka ƙasa. Ke kuma wawuya, idan ta je ta ƙara gashin jaki, ke ma ki je ki ƙara gashin doki.
Idan ta ce fuskanta baki bai mata ba, ta goge shi, ta kankare shi, ta ƙona shi, ke ma ki je ƙona naki. Idan aka zo bikin aure suka saka wani dogon riga fara tana jan ƙasa, kai a buɗe, aka rungumi juna a gaban jama'a ana biki ana rawa, ke ma ki je ki gaya wa iyayenki ke ma irinsu za a biki. To duk wannan suna cikin babi na bayanin buguzul mushrikina. Ba wai ka zo ka ce a ai ni buguzu yana nan yana zuciya na. A buguzu yana zuciyanka, kuma buguzu yana nan a ayyukansu wadda ba namu ba. Akwai abubuwan da Yahuda suke da Nasara mai kyau wanda sai ka samu maman ki koya, wanda namu ne dama. In kuka yi mau'idi da bature yanzu ƙarfe 9, 9 yana nan wajen, kai sai 10 za ka zo. Namu ne suka ɗauka muka ƙi, sai ya tsaga wannan suka tsaga naka, sai ya aski rabi da rabi ka aski, sai ya saka wani singileti mai wani hoton mutum mai wani ƙaramin gilashi, wani mashayi, kai ma ka je ka siyo irin saka saka, kana musulmi. To saboda haka ƙi da ake nufi a nan ba wai ƙi kaɗai na zuci ba, dole ayyukan kama ya ƙi ayyukansu wadda ya saba ma ayyukanmu. Wannan shine ƙi na ibada da ƙyama na ibada. Kuma matasan mu yanzu sun shiga cikin wani irin yanayi mummuna da maza da mata. Sai ka samu yanzu mutum yana neman mace da aure kuma na gaskiya, amma sai ya je zina da ita, tunda su can suna yi, ya fita da ita. Wani lokaci a je a yi abubuwa ba kyau da ita tun bai aure ta ba. Me yasa? Su suna yi wayewa ne, iyaye suna kallo. Aka ba aka samu iyaye aka ce a wani fa ana ganin su da wancan fa abun fa ba a ai zamani ne, zamani. Kaga shi ma ana ganin shi kamar dattijo, ashe tsoho ne. Shi ma ya goyi bayan abin da ake, saboda bai kyamaci al'adan kafirai ba, bai kyamaci al'ada na masu shirka ba, bai kyamaci mummunan aƙida irin ta Yahudu da ayyukansu ba. Yan uwa masu girma, wannan gaba na ƙin shirka da ma'abota shirka yana buƙatan mutum ya karatu da kyau, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala baya son masu shirka. Idan mun fahimci wannan gaba da kyau, to za mu gane cewa duk musulmi wanda ya ce la ilaha illallah kana son shi, ko daga ina ya fito, za ka bi sallah, zai bi ka sallah, ba tuhuma. Sai in ka ga barna, ba ruwanka daga wani ƙungiya ya fito ko ina ne, ba ruwanka daga wani gari ya fito ko ina ne, ba ruwanka da dangantakansa, ko balarabe ne, ko ba ajame ne, ko ba sudane ne, ko ba Najeriya ne, ko ɗan Saudiya ne, ba ruwanka. Wannan abin da ka gani da shi za ka yi hukunci. Domin in ba haka ba, to za ka yi shishigi a wajen so da ƙi. Abin da aka barka da shi zahiri, ba a ma wahayi, da zahiri za ka yi amfani don ka cimma wannan gaba na so da ƙi. Kar tuntuni ka riga ka maida ka yi da'ira na wa'ida kake so, ka yi da'ira na wa'ida kake ƙi. A'a, ka bari hukunci ta zamanto zahiran. Ɗauka misali, ka tafi Uganda yau, ko kana Najeriya ka je Kamaru, ko kana Kamaru ka je America, ko kana America ka je Pakistan, ko kana Pakistan ka je Saudi Arabia, duk musulmi ɗan uwanka ne. Saboda me? Saboda ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Amma da zaran ka ga wani abu musamman wanda ya shafi shirka, to ba sassautawa, ba rangwame. Wa man yushrik billahi Faqad dalla dalalan ba'ida. Duk wanda ya shirka da Allah, ya haɗa Allah da wani cikin bauta, to ya ɓata ɓata wadda yake bai nisa. Dole ka ƙi shi, dole ka ƙi shi. Shi yasa a gaba na alwala wal bara, Allah Tabaraka wa ta'ala yake ta kwaban mu cewa mu yi hattara, mu tsayu, kada mu rusa ayyukanmu. Munafikai kar a so su. Bashirin munafiqina bi anna lahum azaban alima. Alladhina yattakhidhuna al-kafirina awliya min dunil mu'minin ayabtaguna indahum al-izza fa innal izzata lillahi jami'a. Munafiki wanda a cikin musulmai yake sallah wani lokaci ma da su, yake azumi wani lokaci da su, yake abubuwan musulmai, yake shigan musulmai, in ta tabbata ba su kai musu bishara suna da azaba mai raɗaɗi. Waɗanda su ne yattakizuna alkafirina auliya, kaga maganan su, suna riƙan kafirai abun son su. Min dunil mu'minina, sun bar masu cewa la ilaha illallah Muhammadu rasulullah saboda neman ɗaukaka na duniya. A yabtaguna indahum izza, Allah ya tambaya ce sun suna neman ɗaukaka ne a wajen wa'annan? To in ɗaukaka ne fa, Allah shi ke ɗaukaka wanda ya so. Fa innal izzata lillahi jami'a. Duk abin da kake cewa ɗaukaka gabaki ɗayansa ba a hannun ɗan adam yake ba. Ɗan adam ba ya iya baka shi, yana wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Lillahi jami'an. Saboda haka kaga a nan Allah ya kawo maganan so jibanta alwala wal bara. Alladhina yattakizuna alkafirina awliya min dunil mu'minin. Sun juya son da yake son ibada ne, sai aka juya shi, maimakon a ba mu wa'ancan sai aka ba mu wa'annan. To ai hattara, duk dangin shirka, duk dangin bid'an da ta kai shirka, duk shirkan da ta bayyana, to ba a son ta. Amma idan musulmi ne ya faɗa ciki, to a yi mashi hikima wajen fahimtar da shi, ko ya tsira ko ma tsira. Allah ya tsira da mu, Allah ya sanya mu cikin masu son masu tauhidi, Allah ya sanya mu cikin masu ƙin shirka. Allah muna roƙonka ka sa mu cika da kyau da imani. A daidai wannan gaba insha Allah nake yi mana ban kwana, sai mun sake saduwa a wannan tasha mai albarka Alwisal, da kuma wannan zaure na bayani akan alwala wal bara. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم. أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح